A yayin taron ganawa tsakanin hukumar da ke kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyin agaji da mawakila al'umma ta bayyana hakan. Hukumar ta ce sabbin 'yan gudun hijira fiye da 700,000 ne suka isa Nijar a tsakanin watan Fabrairu zuwa yanzu, sakamakon tashin hankalin da suka tsere ma ƙasashen Mali, Najeriya da kuma Burkina Faso. Hukumar na fargabar cewa za a riƙa samun kwararar mutane akai-akai zuwa Nijar muddin aka ci gaba da fuskantar matsalolin tsaro a ƙasashen da ke kewaye da Nijar. Emmanuel Bukai, jami'a a hukumar da ke kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Nijar. An fuskanci kwararar mutanen da ke tserewa ƙasashen su domin isowa Nijar. Hakan na da nasaba da tashe-tashen hankulan da ake gani a Mali, Najeriya da kuma Burkina Faso. Sabbin bakin da suka tserewa ƙasar Mali na tserewa faɗan da ake yi tsakanin ISIS da ke yankin Sahara da kuma 'yan tawayen ƙungiyar MSA. 'Yan gudun hijirar Najeriya kuwa na tserewa karuwar hare-haren da 'yan bindiga ke yi a arewacin ƙasar. Yayin da kuma 'yan gudun hijira daga Burkina Faso suka tsere daga ƙasar saboda karuwar rashin tsaro. Kawo yanzu mutane fiye da 700,000 ne aka tabbatar da sun shiga Nijar, kuma mafi yawancinsu sun fito ne daga ƙasar Mali da Najeriya. Sai dai akwai wasu daga cikin 'yan gudun hijirar da ke sha'awar komawa a ƙasashensu bayan kura ta lafa. Amma ana samun waɗanda karan kansu suke koma ƙasashensu, ko da yake adadin bai taka kara ya karya ba. Yanzu haka muna nan muna aiki tare da gwamnatin Nijar don neman hanyoyin inganta yanayin rayuwar baƙin.
Il arrive effectivement parfois que des cas individuels.
A wani mataki na kwantar musu da hankula, hukumar ta ɗauki matakan kulawa da su, a cewar Muhammad Nur, shugaban ofishin hukumar reshen jihar Agadez. Ganin yadda ake samun karuwar 'yan gudun hijira a Nijar yasa mai martaba Sarkin Abzin Umar Ibrahim Umaru yin kira ga al'umma domin ba da haɗin kai.
Muna tare da wasu 'yan uwanmu na ƙasashen waje wanda suke nema daga nan Nijar samu hanya saboda daɗin zama na da suka yi a na ƙasar mu nan Agadez, suke nema Nijar ta ba su dama na su zamna samu faka a nan ƙasar mu. Muna kai godiyar mu ga al'umma domin jurewa da suka yi, amma muna nema gare su na su ƙara hankuri domin wannan mutanen kamun Allah ya ba su ikon ta yi inda suka ta yi, mu ƙara jurewa, mu zauna tare da su cikin kwanciyar hankali, cikin zaman lafiya, cikin lumana. Su ma su yi ladabi da biyayya ga dokokin ƙasar Nijar, su yi ladabi da biyayya ga al'adunmu.